Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman karawar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi tattaki har filin wasa na Etihad da doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Malam, an buga ƙwallo a wannan karawa, an yi ba ta kashi ina ga maka tare da yin kare jini biri jini, kuma a ƙarshe menene abin da ya faru? Real Madrid ta yi abin da ta saba a gasar cin kofin zakaru ƙwarai da gaske, ta nuna iyawa, ta nuna cewar ƙwarai da gaske su ne suka san kwanan zancen, kuma ita ce ƙungiyar da duk wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai duk duniya babu irin ta ƙwarai da gaske. Dan ka ta ƙara jaddada haka a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, ina ga maka a wannan gasa na cin kofin zakaru. Dole mu tsinduma cikin wannan kara mu ga shin wai ma yaya aka yi ƙungiyar ta Real Madrid ta tsira da wato wannan nasara, kuma ta samu rinjaye mai kyau a shirye-shirye da take na tunkaran wasa na biyu inda za ta karɓa kuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Muna da kalamai daga bakin mai horaswa Pep Guardiola, muna da kalamai daga bakin mai horaswa Carlo Ancelotti na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid gabaki ɗaya, inda a daidai wannan lokaci Manchester City ta sani cewar akwai sauran jan aiki a gabanta idan har tana da damar danganawa filin wasa na Santiago Bernabeu ta tsira da wannan tikiti da dangana zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ƙwarai da gaske a wannan mataki. Ka kasance tare da ni, za mu tsunduma cikin wannan wasa dole mu. Bayan nan ko dole ne mu tsunduma cikin wasan hamayya na birnin Merseyside, inda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool kamar da ka sani za ta yi tattaki zuwa filin wasa na Goodison domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina wato Everton, wasan hamayya na birnin Merseyside. Za mu dubi wannan kara ƙwarai da gaske tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, inda fa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci mun sani Arsenal za ta kalli wannan wasa duk da ta ƙasar Dubai, kuma za ta yi dakon sakamakon wannan wasan domin ta san irin shirin da za ta yi, dan idan ta dawo ƙasar Ingila ta san irin aiki tukuru da za ta kafe kai da fata ta yi domin ganin cewa a ƙarshe ta samu ta ɗinke tazara tare da lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ƙwarai da gaske. Za mu ajiye sansanin Arsenal dole mu a daidai wannan lokaci mu dangana sansanin Chelsea, wanda akwai bayanai a wannan mataki dangane da mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci, inda ba tabbas bayanai suna ci gaba da safa da marwa a cikin sansanin Chelsea kan wannan mai horaswa, har ma da 'yan wasa Jadon Sancho, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Chelsea, shi ma ƙwarai da gaske a wannan mataki. Duk dai za mu dubi waɗannan jerin bayanai inda dole mu dangana sansanin Manchester United. Diogo Dalot ya yi furucin da ƙwarai da gaske ina ga kamar malami yake. Za mu je mu ji kalaman Diogo Dalot na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a daidai wannan lokaci, tare da bayanai da suke ci gaba da fitowa kan raunin ɗan wasa Lisandro Martinez da ma kalaman Paul Scholes, wanda ya kasance tsohon fitaccen ɗan wasa ne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din a wannan mataki ko shakka babu. Dole mu tsinduma sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, bayanai kan Fermin Lopez, rahotanni daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci da suke safa da marwa kan makomar ɗan wasa Robert Lewandowski na ƙungiyar a daidai wannan lokaci, har ma da Rafinha na Barcelona. A daidai wannan lokaci wannan ƙungiya ta Barcelona akwai yunƙurin da take kan waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu, wanda sun kasance biyu daga cikin 'yan wasan ta uku na gaba wanda suka fi taka rawar gani a wannan kakar. Ƙungiyar tana wani ƙoƙari domin ganin cewa ta tabbatar da zaman waɗannan 'yan wasa a cikin wannan ƙungiya ko shakka babu nan da 'yan kwanaki masu zuwa kamar da bayanai suka tabbatar. Duk dai za mu dubi waɗannan jerin bayanai ƙwarai da gaske idan ka kasance tare da ni a cikin wannan tattaunawa insha Allah. Amma kafin sannan dole ne mu mika saƙon godiya wa jerin mutane har guda biyar a daidai wannan lokaci. Baban gida Dida na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, da tabbas saƙon ka shigo. Ƙwarai ko da gaske, duk da ka ce wato dama ko in ce 'yan Barcelona gabaki ɗaya fatan ku shine Real Madrid ta sha kashi a wannan wasa, amma hakar ku bata cimma ruwa ba. Amma duk da haka baban gida Dida tabbas saƙon ka shigo ƙwarai da gaske. Saje Fulka na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, sako ya shigo, muna godiya 100% a wannan mataki ko shakka babu. Akwai ɗan gata shi ma na Real Madrid din, tabbas saƙon ka zo, muna godiya 100%. Sai Dahiru Muhammad, wanda shi ma tabbas saƙonsa ya shigo, duka mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, da ma Abubakar Ahmad mutanen jihar Gombe, wanda tabbas shi ma saƙonsa ya shigo kuma muna godiya 100%. Ka san a wannan mataki in aka zo sayan data sai an yi haɗaka. Datan karan kansa ma yanzu sayan sa a Najeriya aiki ne mai zaman kansa. To in dai za a dinga yi masa rubdugu irin haka ba wani matsala, za a saye shi cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske, a ci gaba da ba da wuta cikin kwanciyar hankali ba tare da wani ɓata lokaci ba. Da na kalli yanayin da suka sauya farashin abin ma daga farko sai daga baya na faɗi, amma da na tuno ai Wannan shafi ne na jama'a, ba na ni kaɗai ba. Nace to alhamdulillah, dan in dai ni kaɗai ne zan ce muku a gaskiya kawai a rufe ta shikenan. Kawai kowa ya tafi gida ya je bacci, dan abin ya fi ƙarfin bawan Allah tsakani da Allah dai. To shine, amma ni tunani nake to jama'a ni suke hidimar su, dan haka sai a bar su. Mutum ɗaya, biyu, uku, kamar yadda kaga yanzu mutum biyar sun yi dunkuli sun yi dunkuli, za ga an sai datan da kaurinsa, sai a ci gaba da ba da wuta. Sai dai mu ci Allah ya saka da alheri, kowa Allah ya bashi dama ya ci gaba da yin abin da ya saba. Ana turo data a shafin kurani ko ba zan ba kunya ba, ka sani. Yauwa, zan yi bayani in dai da raina da lafiya na insha Allah, kuma zan wallafa faifan bidiyo ƙwarai da gaske, musamman a irin wannan lokaci da na san mu gaba Real Madrid sun kasa kunne saboda ƙungiyarsa ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a filin wasa na Etihad. Real Madrid ta yi abin da ta saba ne a gasar cin kofin zakaru. Shi yasa a koda yaushe za mu jaddada maka babu ƙungiya kamar Real Madrid a gasar cin kofin zakaru a duniyar ƙwallon kafa gabaki ɗaya. Idan ma kana da ja, to tabbas zaka ja kanka damuwa ne. Dan zaka ja abin da baka da gaskiya a ciki ne ko na minti guda. Dan wannan ƙungiya ta kera kowace ƙungiya a gasar cin kofin zakaru. Ni na riga na koyi hankali na dama tuntuni. Don ko a wannan wasa bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta zira ƙwallo na biyu ma, in ga maka an kai minti mai zanzaro an shiga an fara tafiya. Muna kallo tare da babbana, nace masa aradu ba a tashi a wasan nan ba. Madrid din sun ci wasan nan ba zan ji mamaki ba. Yace kai da Allah rabu da su, halan ya ci mana kaza kaza. Nace to shikenan. Muka ci gaba da kallo, yana ba da labarin mai United ɗinsa. Shi kaɗan zai tashi yana zage-zage tafi yake Madrid ɗin banza. Nace masa to haka suke. Kar ma ka ɗora fatan cewa wata ƙungiya za ta bata matsala a wannan gasar in dai ba an busa wusar alƙalin wasa ya ce an tashi an tashi ba. A'a wallahi akwai sauran ƙwallo. Akwai sauran ƙwallo ƙwarai da gaske. To kafin mu tsunduma cikin wasan, ƙasar ne akwai kalaman da nake so mu ɗauka ne ɗaya bayan ɗaya kafin mu tsunduma cikin waɗannan bayanai ƙwarai da gaske. Ka san magoya bayan Manchester City sun fito da wani gagarumin wato bana da suka fito da shi, in zan iya faɗa da kalmar turanci, wani gaton hoto ne wanda ya zama da cewa an zaga da shi filin wasa kamar yadda ka gani a wannan lokaci da aka fara wannan kara tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Suna cewa Vinicius Junior ya daina kuka ne, ya daina kuka kawai shine damuwarsu, domin ganin cewar ɗan wasan ya manta da maganar kyautar Ballon d'Or, ya taka rawa ƙwarai da gaske. Naga har da Rodri shi ma har ɗaukar hoton wannan abin yi. Ba su san cewa abin zai ƙara wa Vinicius Junior wuta a cikin kansa ba ne, ya tashi kansa ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa. Sergio Aguero, wanda ya kasance tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City har da Barcelona, kafin wannan karawa ya ce kai da Allah ku rabu da Real Madrid, in dai har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City bata iya doke ta ba, in dai har Madrid ta samu nasara a wannan wasa, a cewar wato tsohon ɗan wasan City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wato Sergio Aguero, to tabbas zai yanke ayan marinansa. Nace to fa dole ne a zo a yi wannan bayani na yanke ayan marina, saboda kai ka faɗa ba wanda ya tilasta maka. Yawa shi da kansa ana zaune zaman lafiya ya zo ya ba da wannan ba'asin, ya ce wai zai yanke ayan marinansa idan har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta doke Manchester City. To yanzu muna jira a zo a yanke su kowa ya tabbatar. Amma ba bayani na gaskiya shine a wannan wasan alhajin Allah an kai Madrid Ibadan, maganar gaskiya. Yawa dan kamar da na saba faɗa, in ka ji na ce an kai mutane Ibadan, to alƙalin wasa ya yi musu cuta kenan. Maganar gaskiya, dan billahi lazi an cuci Madrid a wannan karawa. Amma yawa duk kazan da Allah ya zata yi tara ne ake cewa ko duk tsuntsun da Allah ya zai fara ne sai ya fara, to abin da ya faru kenan a wannan kara na ga maka. Yawa Allah ya yi rabon su ne kuma ba yanda aka iya. An yi ta duk abin da za a yi don a taka musu birki, amma a haka suka yi ta ɗingisawa har suka kai matakin da ake so kai su kai, kuma suka samu nasarar doke ƙungiyar ta Manchester City a wannan wasa ƙwarai da gaske. Ka san me City ba faɗuwar guzuma ta yi. Abin da ya bani mamaki a farko shine da na yi tunanin tsakiyar fili shine inda zai kasance gagarumin matsala ma wannan ƙungiya ta Manchester City, amma abin mamaki Pep Guardiola da yake shi ya san tawagarsa kuma ya san 'yan wasan da yake da su masu lafiya, ya san wanda zai iya buga wuri kaza, ya san wanda zai iya buga wuri kaza, sai ya sauyi ta hanyar da ya dace wajen saka ɗan wasa John Stones a tsakiyar fili, wanda ya tuna mun shekaran da City ta lashe manyan kofuna guda uku, ta yi wato treble a turance a ƙasar Ingila da ma nahiyar Turai ɗin gabaki ɗaya. Dan wasa John Stones ya shiga tsakiyar fili, lissafin ta tafi da kyau, wanda a wannan mintuna 45 na farko Madrid ne ma ta yi gwagwarmaya tana shan wuya a wannan wasa, saboda City ta riga ta gano lissafin wasan ta kuma saita abubuwa ta hanyar da ya dace. Madrid kuma bata gama kammala fahimtar wasan ta hanyar da ya dace ba har aka kai wannan hutu rabu lokaci, wanda wannan ƙwallo da Erling Braut Haaland ya zira ana ta tafka muhawara, wasu suna satar gida ne, wasu suna ba satar gida ba ne. Wannan ƙwallon ba satar gida ba ne, magana ta gaskiya. Ka san shi ma gasar cin kofin zakaru yana amfani da wannan semi automated offside din, wato wannan na'ura da ake amfani da shi a gasar cin kofin La Liga wanda take tantancewa abin a cikin ƙwallo yake, shi zai tantance da kansa ya gaya maka ga wanda yake satar gida kuma ya ɗauka maka asalin hoton ainihin abin da ya faru a wannan wurin.
Ɗan wasa Erling Braut Haaland baya satar gida, kamar da na bayani wa ɗan gata. Hannunka in kana ƙwallo, kana saka kayan ƙwallo, kana saka jersey kamar da Bature ke ga maka da ƙwallo, to inda gajeren hannun nan ya tsaya shine inda matakin wajen da yake zira ƙwallo a hannun kai kare. To kuma duk wajen da ba iya zira ƙwallo a jikin ka, zama da cewa in ya zira ƙwallo ma ba ta zama da cewa ba halastacciya bace, to tabbas baya cikin lissafin maganar satar gida. Shi yasa za ga Erling Braut Haaland hannunsa yana ciki, amma kuma ba wai ta inda ya shafi wannan inda rigansa ya karan ba ne. Shi yasa ba a ba da satar gida ba akan wannan ƙwallo kamar yadda kake gani. Babu satar gida ko na minti guda, shi yasa aka barta wannan ƙwallo kuma ta tsaya. Nace to a nan kan ba a kai Real Madrid Ibadan ba. Amma bayan nan na ga maka sun je Ibadan ƙwarai da gaske a wannan kara. Daga nan Real Madrid ta yi yunkuri na ganin ta shiga cikin wannan wasa. Vinicius Junior ya kokarta, ya daki turki, har wani lokaci ma haushinsa na fara ji saboda damammakin da suka dinga samu da shi da Kylian Mbappe har da Rodrigo a wani mataki wanda ya kamata a ce kafin hutun rabin lokacin nan su taɓa zare. Dan gaskiya tawagar ɗan wasan Real Madrid ɗin sun farfado, sun tashi, sun shiga cikin wannan wasa kafin hutun rabin lokaci, sun yunkura irin kada mu bari a tafi hutun rabin lokaci muna baya a wannan wasan, City tana jin ragamar wasan, amma hakarsa bata cimma ruwa ba. A haka aka tafi hutun rabin lokacin, dawowa ke da wuya. A nan kan Carlo Ancelotti ya sauya abubuwa ƙwarai da gaske, don ko ni ban gamsu da salon da Madrid take amfani da shi wajen tare abokan karawa a gida ba. Sun sani jerin ƙungiyoyi manya waɗanda suke tunkarar City su fito ai wannan fito na fitan su tare su a gida, City kurakurai suke tafkawa bila adadin, ake zira musu ƙwallaye. Har ina jin haushin su, ina cewar Carlo Ancelotti yau kan zan masa kaca-kaca, dan in an doke Real Madrid a wannan wasan tabbas yana da gagarumin laifi. Bai shirya tawagar 'yan wasan ta hanyar da za su tare tawagar 'yan wasan Manchester City ta hanyar da ya dace ba. Kamar suna jin tsoro ne, a bai ce musu su tafi ba ne, ko ya ce musu su kwanta a gida ne, ya ce tsaya su kalli tawagar ɗan wasan ƙungiyar ta Manchester City. Duk irin waɗannan abubuwan na yi nazari akan su. Amma bayan hutun rabin lokaci, ina ga maka a nan kan duk sun yi watsi da wani magana da ya shafi wai tsoro ko na abu duka, musamman Kylian Mbappe, Rodrigo da Vinicius Junior. Kai har tsakiyar fili haɗa balance nawa, ka ga yadda ya dinga haɗa balance yau, ina ga maka. Kafin wannan kara Bashir Amfani tun ƙarfe 6 ya kira ni waina wanka. Wai suna shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Nake ku dai doke su shine abu mafi muhimmanci. Amma kuma gashi a wannan karon ƙwarai da gaske kun samu nasara akan su ta hanyar da ya dace. Bayani na gaskiya shine wannan bugun tazaran da aka samu tabbas abu ne wanda ya dace alƙalin wasa ya ba da shi. Kuma dan wasa haɗa balance na ka ga yadda ya saro ƙwallo ya lissafa Kylian Mbappe ya ce masa ka ci su. Amma kuma duk dan wasan da yake kan ganiyarsa, ko da bai daki ƙwallo da kyau ba, dama tana shiga zare. Kuma abin da ya faru kenan da Kylian Mbappe, yana kan ganiyarsa dama ƙwallo ta zo masa ya taɓa ta, komin taɓa ƙwallon da kai za a tsinto ta a zare, shikenan magana ya riga da ya kare, aka tsinto wannan ƙwallo a cikin zare, an wato Real Madrid ta warware wannan ƙwallon. Nace to yanzu ne za a fara wasan. Daga nan Real Madrid ta samu damamaki. Jude Bellingham ina ga a wannan mataki ne ya samu dama wanda wato Federico Valverde ya saro masa, ya kamata a ce wannan ƙwallon ta shiga lissafi ƙwarai da gaske. Real Madrid ta samu damammaki ba, ɗan wasan gaban nan sun samu damammaki ƙwarai da gaske da ya kamata a ce sun kashe City, amma mai tsaron raga Ederson shi ma ya yi ƙoƙari na ganin cewa ya tallafa ƙungiyarsa ta samu abin da ake wato ya kamata a wannan kara, ta kare mutuncinta. Sai bugun da ka sai mai tsaron gida da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ta samu a wannan wasan. Ni dai bugun da ka sai mai tsaron gidan har yanzu ban kalli faifan bidiyo na wannan abu da ya gamsar da ni cewa an shiga cikin akwatin yadi na 18 ba. Ban gamsu ba har yanzu gaskiya, in faɗa maka gaskiyar abin da yake rena kenan. A lokacin ma na ga babba na nace masa wannan ƙwallon ba a shiga cikin akwatin yadda 18 ba, ce min an shiga. Nace to shikenan, ba zan yi musu da kai ba, amma dai ni abin da ido na ya gane min har yanzu ban ga da aka shiga cikin akwatin yadda 18 ba. Tabbas an haɗu gwiwar Rodri da gwiwar menene sunan sa Phil Foden, shi da Dani Ceballos an haɗu dan haɗuwa, amma kuma abin da ya dame ni shine a wajen akwatin yadi na 18 wannan abin ya faru. Watakila kuma zai iya kasancewa a tafiyan da shi Rodri yake, dan wasa Foden kai ke afuwa, tafiyan da yake ne yana tafiya, to tafiyan ya faɗi a cikin akwatin yadi na 18, shi yasa alƙalin wasa yake hukuncin ba da wannan bugun da kai sai mai tsaron gida. Akwai na'urar VR ta bincika na zero, kuma ita ta yanke hukuncin haka. Nace to shikenan, a bar musu. Eh, bugun da kai sai mai tsaron gida shikenan. Erling Braut ne warware wannan ƙwallo. To a wannan matakin ne na gaya musu nake kai wannan wasan ba a tashi ba. In Madrid ta samu nasara a wannan karama ba zan sha mamaki ba ko na minti guda, ina ga maka. Bai aiko sai abin ya zo faru. Billahi lazi Pep Guardiola ban san me yake tunani ba. Wasu sauye-sauyen da ya menene ma amfani su sai Allah kaɗai ya san masa. Ya saka waɗannan tsofin Umar Marmoush da ya shigo cikin wasan ma me oho, shi kaɗai ya san, Pep ya san me ya shigar da shi a cikin wannan kara ƙwarai da gaske. To ya abin ya kasance a ƙarshe? Real Madrid ta mai da martani, mai tsaron raganta Ederson shine ya ba da gagarumar gudumawa ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan lokaci. Ba shi kaɗai ba, ba shi da Rico Lewis. Tun da Pep ya sauyi ya sako Rico Lewis nake shikenan, wani kuma kwanansa ya ƙare. Vinicius Junior zai hallaka shi. Daga nan Vinicius ya dinga masa ɗauka ɗaya, tafiya kawai yake da shi, kan shi yake ba sa dawowa tare, tafiya kawai yake da shi a wannan lungun ƙwarai da gaske. Ƙwallo na biyu da Madrid ta zira wannan kyauta ne kawai mai tsaron raga Ederson ya bayar. Amma kuma dole ne mu jinjina togar ɗan wasan Real Madrid da suka yi wannan yunkuri da shi ma Brahim Diaz wanda ya kasance tsohon ɗan wasan sai ya shiga cikin wannan wuri ya zira wannan ƙwallo kuma zai ba sa haƙuri dan kasan ya buga musu da karamar togar ƙungiyar ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. To shine lissafin. Daga nan shikenan sai City ta ƙara tafka, ka san haka suka yi karawansu da Feyenoord, sai da aka zo ƙarshen wasa kawai sai suka rasa kansu. Lissafin su ya kwaɓe, suka gagara mai da hankali akan yin abin da ya dace na ganin sun tsira da wannan sakamako mai kyau, sun shirya tunkaran wasa a birnin Madrid, wasa na biyu ta hanyar da ya dace tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Billahi lazi shikenan. Ƙwallo na uku kuma wannan shi ma kusan kyauta ne. Ederson ɗin ne ya sake timota ta fito, Vinicius Junior ɗauka, shikenan aka tafi kawai aka je aka zira wannan ƙwallo a raga, magana ta riga da ta ƙare. Jude Bellingham kawai je buɗe hannu ɗan bala'i na ga maka. Magana ya riga da ya ƙare. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta samu nasara a wannan kara ta hanyar da dace saboda guduma da 'yan wasan da suka bayar ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa. Maganan alƙalin wasa mutumina. Wannan ƙwallon da aka ture Jude Bellingham ɗin ban san menene abin da yasa har yanzu ba a hura wannan ƙwallo an ba da bugun tazara ko kuma a ba da bugun da kasi mai tsaron gida ba. An kai Madrid Ibadan ina gama a wannan kara ƙwarai da gaske. Alƙalin wasa ban san me yake tunani ba. Alhaji Naziru Yarima Real Madrid shi ma ina ga bayan wannan abin da ya faru ne zo na korafin menene abin da yasa ake yi musu haka alƙalin wasa, na cewa Saje Fulka shi ma zo na ce masa kai in banda abin ka ba ai ba faɗa da gwamnati. Ba za ka ai ba ka saka yaki da gwamnati ba. Haƙuri kawai za ka yi duk abin da suka kai shiru, in ba haka ba faɗa da aljani ba riba wallahi. Haka nan za su dinga wahalar da kai suna yi maka rashin adalcin da suka ga dama sai bayan da ka iya. Kuma abin da ake wa Madrid kenan yanzu idan aka zo ga matakin alƙalin wasa, ko kuka ce za ku yaƙi da su tsakani da Allah ne, to za ka yaƙi da hukuma ka aika taro wasa. Shi yasa duk ake kai ku Ibadan, kuma yanzu an fara kai ku Ibadan tun a wannan lokacin kafin a je ko ina ina ga maka. Bangaren tsaron bayan Real Madrid babana dole mu jinjina musu, duk da wannan Aurelien Tchouameni shiriri ta ne, amma kaga wannan Raul Asensio ya shirya ƙwarai da gaske. A bashi dama kawai ya buga wasa a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Yanzu ne lokacin sa. Yaron nan Antonio Rudiger ya rubuta masa bayani dangane da Erling Haaland kuma ya fahimci bayanin ƙwarai da gaske. Kana iya cewa Erling Haaland ya zura ƙwallaye biyu, amma kalli ƙwallon farkon da ya zura. Billahi lazi Aurelien Tchouameni yana tsaye yana kallon su. Yaron yana can ana ta yaƙi da shi, Tchouameni yana tafiya yana kallon su kawai. Kamar mu da muke zaune muna kallon ƙwallo, haka Aurelien Tchouameni kawai ke tafiya yana kallon su. Haka nan Erling Haaland ne ya zura wannan ƙwallon. Ƙwallon ta biyu kuma bugun da kasi mai tsaron gida ne, amma ka ga yadda ya taka tare da shi ai. Kuma ba ma shi kaɗai ba, wasu damammaki da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta samu shine ya dinga yaƙi. Malam wajajen da baka tunanin zai zo fa nan shi ke shiga. Gashi ya san mutuncin kwanciya, ina ga maka ya bi ciyawa yanda ka san wani maciji zai sare ka. Billahi lazi haka yaron nan ya dinga aiki yana tare bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ni na ɗauka ma shi za a ba gwarzon ɗan wasa a wannan kara, na ga an ba Vinicius Junior, ke ba abin mamaki ba ne shi ma. Ya taka rawa ƙwarai da gaske a wannan kara shi ma ko shakka babu. Ya ba da abin da ake buƙata ƙwarai da gaske a cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid a wannan wasa da suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. To an dai kai ku Ibadan, amma kun tsira mutuncinku, kun samu abin da kuke buƙata, kuma kun yi abin da muka san Madrid tana yi a wannan gasa na cin kofin zakaru ko shakka babu. Ana iya cewa bokansu na gasar cin kofin zakaru ya taso kenan, ya dawo ne ko kuma menene abin da ya faru? Da su ma yake nan bai mutu ba. To ya dawo kan ƙwarai da gaske a wannan mataki. Carlo Ancelotti mai horar da 'yan wasan Real Madrid ya bayyana cewar sun yi abin da ya dace, sun taka rawa a wannan kara, sun kuma samu abin da suke buƙata. Ya ce tabbas wannan ƙaramin nasara suke da shi a hannunsu. Akwai wasa na biyu da za su murza a birnin Madrid tsakaninsu da ƙungiyar ta Manchester City, amma wannan wasa ya tafi ta hanyar da ya dace kuma sun tare gida da kyau. A cewar mai horaswa Carlo Ancelotti na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ya ce sun yi aiki tukuru, sun yi amfani da damammakin su. Yace kai wannan cikakken wasa ne wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kamar da mai horaswan ya tabbatar. Ka san Alhaji Sadi Umar da shi da abokinsa yau an yi karan batta ne an haɗu. Madrid ne da Manchester City suka fafata. Yace mun abokinsa ya zo ya zage shi, da ce subhanallahi, abokinsa ya zage shi dan Manchester City. Allah ya sauke. Eh ƙwarai da gaske.
Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shi da kansa ya tabbatar da cewa wannan cikakken wasa ne. Ya ce kuma tabbas irin wannan wasa shine abin da Madrid take buƙatar samun ci gaba a wannan kakar, kuma ƙwarai da gaske ya ce yanzu ne kakar Real Madrid ta kama, a cewar mai horaswa Carlo Ancelotti na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Babu Antonio Rudiger, babu David Alaba, ba Eder Militao, ba dan wasa Dani Carvajal, kai hasali har Lucas Vazquez inda suke tare dan gansu da shi babu shi a wannan kara. Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewa yana buƙatar Rudiger da David Alaba a wasa na biyu a birnin Madrid. Ya ce za su dawo. Eh, haka faɗa, ce za su dawo domin tunkarin wannan wasa. Yauwa, ya ce suna buƙatar nagartarsu da gogewansu da kuma ƙwarin gwiwansu kamar yadda waɗannan 'yan wasa da suka buga wasa na farko suka nuna a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya bayyana cewa abu ɗaya kawai ya sauya a hutun rabin lokaci. Salon da suke amfani da shi wajen tare abokan wato karawa a gida, pressing ɗin nan a turanci, ya ce shine abin da ya sauya kawai. Ya gyara wannan abu kuma tawagar ɗan wasan su sun yi abin da ya dace. Ya jinjina wa Vinicius Junior, wanda Vini shi da kansa ya ƙara jaddada aniyarsa na ci gaba da zama a Real Madrid. Ya ce zai sabunta kontraginsa, zai shawo kan bayanin kontragin nan gaba kiɗa, zai sabunta shi kuma za a wuce wajen, zai zauna a Real Madrid na dogon lokaci, a cewar Vinicius Junior na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan Manchester City ya bayyana cewa a shekarun da suka shafe suna tunkarar Real Madrid, wannan shine karo na farko da Real Madrid ta yanke hukuncin taka wasa ta hanyar da dace kuma ta taka wasa fiye da ƙungiyar ta Manchester City. A cewar mai horaswa, ya ce za su yi yunkuri a wasa na biyu a birnin Madrid, amma wannan rashin nasara abu ne wanda zai kasance mai wahala a gare su su manta da shi. A cewar mai horaswa, ya ce za su yi ƙoƙari wajen mai da hankali domin su taka rawa a wasa na biyu, kuma za su sha wahala kafin su amince da wannan sakamako, amma ya ce dole ne su amince da shi, su mai da hankali karawan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin wasa na biyu a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, a cewar mai horaswa Carlo Ancelotti, wato mai horaswa Pep Guardiola afuwa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Yanzu kan magana ya riga da ya ƙare yayi, wannan kan an gama shi. Sai dai mu yi maganan wasa na biyu da jerin ƙungiyar guda biyu za su tunkari junansu a birnin Madrid a mako mai zuwa. Real Madrid, dama a gare ku. Kun samu nasara ƙwarai da gaske a wannan mataki, lissafi ya kankama. Ina ganin su Buhari Law ana ta safa da muro, su Sani Finisha da shi da su Jamilu Koro, maji daɗin Real Madrid ƙwarai da gaske a wannan mataki. Rabi, ina kallon su suna ta safa da marwa suna ta bayani. Nace to kwaye ku gama ai yanzu kam wasa na biyu shine yanzu abin da za mu mai da hankali akai, wannan kam kun gama da su. Kamar yadda na ga maka dama, tawagar 'yan wasan gaban nan ka ji tsoron su, inda sun yi amfani da damammakin su ma da yanzu wani labari ake kai. Ma'ajiyar Real Madrid a gefe guda a wannan mataki, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Naga kuna mun tsiya yanzu, wasu suna cewa ba talle, ba talle, ku kawo talle dole dole ku kawo, ba talle wallahi yanzu duk tallen duk kuɗin su ya ƙare wallahi, ku kawo sabbi dala da nabi sosai ma ku a wannan mataki. PSG ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brest har da ci 3-0. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, Usman Dembele shine ɗan wasan da yake kan ganiyarsa a wannan mataki alhajin Allah. Idansa idan zare sai dai su ɗauko kawai. Shine abin da ya tasa a gaba a halin yanzu. Duk inda ya ga ƙwallo kawai damuwarsa ku bashi ƙwallo a gaban akwatin yadda 18 ya ba da mamaki. Wasanninsa guda biyar da suka gabata kenan yanzu za a ce ya zura ƙwallaye 14. Ya zura biyu, ya zura uku uku sau biyu a cikin waɗannan ƙwallaye da ya zura ƙwarai da gaske. A karawa da Brest kuma wasanni guda uku da ya fafata da su a wannan kakan ya zura ƙwallaye bakwai. A farkon kakan wasa ta bana idan aka ce maka shine suka yi ta wannan tashin hankalin da shi da mai horaswa Luis Enrique na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, zaka ce ƙarya ne. Amma shi ɗin ne ya ga maka haka nan aka yi ta gwagwarmaya, tashi faɗi, babu sauƙi ko na minti guda, amma yanzu gashi shi ya ci riba. Shi yasa wani lokacin ana maka abu zaka ce ba a san ka, ba a kyauta maka kaza kaza, amma ka ga dai misali yanzu Usman Dembele shi ya ci riban wannan tashin hankali da suka duk an yi ne dama dan ya gyara, kuma gashi yanzu ya gyara shi ke cin riba. Saboda yanzu in an tashi za a ce ai Usman Dembele ne kaza, ba Luis Enrique mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ba. Amma kaga yanayin yadda dan wasa yake tsintar kansa a cikin akwatin yadda 18 yake samun ƙwallo ke zira. Kwarai ko da gaske ya kamata bugun da ka sai mai tsaron gidan da Vitinha ma zira a bashi ya buga ne, saboda ya ƙara zira ukun kawai akan su a wuce wajen ko shakka ba. Amma dai PSG tana kan mataki mai kyau ita ma a yunkurinta na dangana zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, tunda Brest kam da Allah rabu da su kawai, Madrid za su doke su, ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ka za su doke su. Dama wasan cikin gida ne kuma sun rena su dama. In dai gasar cin kofin liga ne PSG kai da Allah rabu da su, wannan gasar su ne dama an miri shi gasar cin kofin PSG ne kawai shikenan. Mu san cewa dan su dama ake shirya gasar. To Za mu jira mu ga da lamarin zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da Ousmane Dembele, dan wasan gaba na ƙungiyar, wanda ludayensa yake kan daho, yana ganin gabansa, yana kuma jan zararsa ko shakka babu. Kai ma ajiye gasar cin kofin zakaru mu dangana gasar ajin Premier, karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Everton, wasan hamayya na birnin Merseyside. To a wasan hamayya na birnin Merseyside ta ƙasar Ingila, jerin ƙungiyoyi guda biyu, Everton da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, za su cure, za su tunkari junansu a wannan kara mai mahimmanci wa jerin ƙungiyoyin guda biyu ƙwarai da gaske a wannan mataki. A bincike bincike na da naje na binciko, na ga maka wasu abubuwa da na gano, ni kaina ma sai da abin ya bani tsoro. Dan bayanan da suke fitowa daga wannan wasan hamayya na birnin Merseyside suna alamta cewa babu wanda yake son ma wasan ya zo, musamman mutane wanda suke wannan yanki na birnin Merseyside ƙwarai da gaske, saboda kowa tsoro ke ji. Sun sani cewar jerin ƙungiyoyin guda biyu sun ɗauki wasan a matsayin wasa ne na a mutu ko a rai. Kowa yana buƙatar nasara, bai damu da a kashe wani ba, bai damu da a saru wani ba, kawai nasara shine abin da suka tisa a gaba a wannan kara. Dan hakan yana ba su dama na su shiga cikin wannan birni su hayaniya na cewar sun samu nasarar doki abokansu na wato hamayya ƙwarai da gaske a wannan ɓangare na ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Kuma abin da zai baka mamaki kuma ya ƙayatar da kai a wannan karan shine wannan shine wasan hamayya na birnin Merseyside na ƙarshe tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu a filin wasa na Goodison Park. Everton za ta sauya filin wasa a ƙarshen kakar wasa ta bana ƙwarai da gaske. To na ga maka dole ne magoya baya su fito su ji kufa ka'in da na'in su goyi bayan ƙungiyarsa a wannan mataki ko shakka babu. Kuma na gaya maka babban aikin a gaban su ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ɗin shine nasarori shi da kacal suke da shi a wasanni guda 54 tun da shekara ta 2000 zuwa yanzu. Tun daga shekara ta 2000 zuwa yanzu nasarori shi da kacal ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton take da shi a cikin wasanni 54 a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool. Amma a kwanakin baya bayan nan filin wasa na Goodison Park ya kasance filin da Liverpool ba ta samun sauƙi ko na minti guda. Abubuwa suna yi mata ɗumi wa yunƙurinta na ganin cewa ta samu nasara a wannan filin wasa ko shakka babu. Sun yi gwagwarmaya musamman ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Jurgen Klopp, wanda nasarori guda biyu kacal ke da shi a cikin wasanni bakwai da ya tunkari wannan ƙungiya. Yawa kuma bayanai sun tabbatar canjaras da ƙungiyar ko in rashin nasara da ƙungiyar ta Liverpool ta yi a watan Afrilu da ta gabata shine ya kawo ƙarshen dogon tafiya da suka yi, da suka lashe kwanaki ko in ce wasanni 12 ba tare da an duke su ba a wannan filin wasa. Yanzu sun riga sun yi ban kwana da wannan, hankalin su yanzu ya karkata ne akan mataki na yunkuri na ganin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Everton din ta taka wa Liverpool burki a wannan karar da za su tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu. Jurgen Klopp, kamar da na faɗa, ya yi gwagwarmaya a wannan wasa musamman a filin wasa na Goodison Park. Kuma Arne Slot mai horaswa ne wanda a wannan mataki ya sani cewa dole ne ya taka rawa fiye da wanda mai horaswa Jurgen Klopp din ya taka domin ganin cewa ƙungiyarsa ta wato Liverpool din ta samu abu mai kauri a wannan kara. Tunda mun sani nasara a wannan wasa shine zai buɗe tazarar maki 9 tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wacce take mataki na biyu a teburin Premier da ƙungiyar ta Liverpool wacce take saman teburi a wannan mataki ƙwarai da gaske. Tazarar maki 9 za a lissafa a daidai wannan lokaci. Nace eh to tabbas haka abin yake, amma kuma matsin lamba abu ne mai hatsari. Ga tarihinsa a wannan filin wasa wanda babu sauƙi a cikinsa ko da minti guda. Nasarori da suke da shi akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Everton din a wasanni guda bakwai da suka gabata guda biyu ne kacal. Arne Slot shi da kansa ya ce tabbas wannan wasa ne mai wahala, kuma waɗannan lambobi sun tabbatar da haka. Ya ce ƙungiyarsa ƙwarai da gaske akwai jan aiki a gabanta domin ganin cewa ta tsira da abu mai kyau a wannan wasa. Matsalar shine kamar na faɗa wannan matsin lamba. Yawa suna nazari na ganin cewar eh za mu ƙara tazara tsakaninmu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Amma mai horaswa Arne Slot ya hutar da 'yan wasansa gabaki ɗaya a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. Van Dijk bai buga ba, ɗan wasa Mohamed Salah bai buga ba, ɗan wasa wato Cody Gakpo bai fafata wannan wasa ba, Alexis Mac Allister, Curtis Jones, Ryan Gravenberch duk ba su murza wannan wasa ba gabaki ɗaya da aka samu nasarar doke ƙungiyar ta wato Liverpool a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila. A ƙarshe tabbas an doke su a wannan kara, amma yanzu fafutukarsa na neman lashe gasar ajin Premier shine abu mafi mahimmanci a gare su, su da kuma su ci gaba da yunkuri na ganin cewa sun lashe wannan gasa ko shakka babu. Everton ta lashe wasannin ta guda uku da suka gabata gabaki ɗaya ƙarƙashin jagorancin sabon mai horar da ita a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, David Moyes. Irin ya dawo gida ne shi, irin na dawo inda na sani, bari ci gaba da bala'in da na saba. Ya ƙara girka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, gashi suna bala'i ƙwarai da gaske a wannan mataki a cikin sassanin wannan ƙungiya. To a wannan karan ƙungiyar da ke saman teburi za su tunkara ƙwarai da gaske, kuma sun sani Akwai jan aiki a gaban su. Wannan shine zai kasance kamar gwaji na farko mai kyau wa mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Everton din, a menene sunansa, David Moyes, a wannan mataki na ganin cewa ya ci gaba da yunkurinsa na farfaɗo da karsashin wannan ƙungiya da tawagar 'yan wasan ta gabaki a wannan mataki. Mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool Arne Slot ya tabbatar da cewa a wannan mataki rashin nasara da suka yi a kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Plymouth rashin nasara ne wanda ba su amince da shi ba, musamman a matakin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool take. Ya ce ba su ji daɗi ba ko na minti guda, kuma ya bayyana cewa dole ne a wannan mataki su nuna wani ɓangare nasu wanda ba a gan shi ba a karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Plymouth ɗin a wannan wasa da za su tunkara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. Ya ce sakamakon da rawar da 'yan wasa suka taka a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Plymouth ba a matakin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool yake suka taka wannan wato wasa ba. Ya ce ko kaɗan yana ƙasa da abin da ake tsammani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin a kodayaushe. Na ce to kanku ake ji da yanzu. Arne Slot ya bayyana cewa akwai wani lokaci da wani mutum mai ilimi da hankali ya gaya masa cewar rashin nasara a ƙwallo ba abin da yake kawa mai kyau ƙungiya. Abin da ya faɗa kenan, ya ce rashin nasara a wasanni ba wani abu mai kyau da yake kawo ƙungiya ko shakka babu. Na ce to yanzu dai ai gashi mun gani da idan mu, in zai kawo kuma zai kawo, amma wannan wasan suwaye suka buga shi ne kan matasan 'yan wasan ƙungiyar ne, sai su Federico Chiesa, shi da Diogo Jota da Darwin Núñez, sai Luis Diaz. Duk sai a hankali, billahi ladi sai a hankali. Joe Gomez kan ma ɗan mintunan da Papa ta samu rauni ya fice daga cikin wannan kara. Amma yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa wato Trent Alexander-Arnold alhajin Allah ya shirya. Bayanai sun tabbatar da cewa da yiwuwar zai iya tunkarar wannan wasan. Yake tabbas kuna matuƙar buƙatar sa irin wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton za ta jajirce da kyau wajen ganin kyauta ta rigida. Trent shine mutumin da zai taimaka daga nesa nesa ya buɗe muku su, in ta kai ta kama ya kira wuta daga nesa, sai dai su ɗauko a zare kawai cikin kwanciyar hankali. Kuna buƙatar Trent Alexander-Arnold ya samu nasarar murza wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu a gasar ta cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Ni kan ina Alkasim na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, Jafar ma na kwana biyu ban gan shi ba. Eh, ƙwarai da gaske. Jamil B Adam kuma ni ya kamata in kira shi da kaina wallahi. Amma kaina ya zafi, ni ban zauna ba, ni ne nan, ni ne can, kai ka bari kawai. Eh, Allah ka mana sauƙi, Allah kuma ba mu kuɗi, shine addu'a mu kawai a wannan mataki ƙwarai da gaske. Kai mu ajiye ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan mataki, dole ƙasar Dubai za mu dangana, saboda mun sani cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tana kallon wannan wasa da ido ɗaya a daidai lokacin da take ci gaba da atisaye a wato birnin wato Dubai ɗin kenan, ko a ƙasar Dubai ɗin kenan a wannan mataki a daidai wannan lokaci. To a daidai lokacin da ake wannan atisaye, sai ga bayanai da suka fito. Dan wasan da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin take maliji da shi Kai Havertz shi ma ya samu rauni. Nace to ko aiki ya jika. Sarkin yaƙin Arsenal Yusuf shine yake turo mun bayanin, ina ga masa akwai bala'i, yana tambaya na nami. Nace masa zaka sani, kar ka damu. Dan lokacin yanzu zaka gane bala'in da nake magana. Saboda in yanzu babu Kai Havertz to waye za a saka? Da a ce Chido Obi Martin yana nan Arsenal da sauƙi, za a iya bashi dama ya shiga cikin wannan tawaga, ya ci gaba da taka rawa ƙwarai da gaske a cikin jerin wasanni da ƙungiyar din da Arsenal din za ta fafata. Amma yanzu a ce an zo wasa ba Martin Odegaard, ba Gabriel Jesus, babu kowane ɗan wasa a gurbin lamba tara gabaki ɗaya. Sai a saka Leandro Trossard kenan ko kuma Gabriel Martinelli. Martinelli ba ya samu rauni ba, zai jinyan wata guda. To wa za a saka a wannan gurbin? Shine lissafin, ba Bukayo Saka, ba Jesus, ba Kai Havertz, ba ɗan wasa Gabriel Martinelli. An barka da Leandro Trossard ne kaɗai, sai ɗan wasa Ethan Nwaneri wanda shi ɗan wasa ne matashi yanzu yake ƙoƙarin tasowa, su biyu ne kaɗai da kai a gaba. Aiki ya jike wa mai horaswa Mikel Arteta. Za a zage shi yadda ake so ƙwarai da gaske, amma idan ka kalli irin waɗannan abubuwan dole ka tausaya masa, ka yi masa uzuri, dan abin da yawa ko shakka babu. Kuma gashi ɗaya daga cikin tsaffin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United wato Paul Scholes ya ba da ba'asi dangane da ɗan wasa Alexander Isak a yunƙurinsa na dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ya ce shi dai bai ga Alexander Isak a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba. Bayaninsa shine ɗan wasan ba zai sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba. Ya bayyana cewa yana kallon wa Isak abu ne wanda ya fi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, yana kallo masa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Na ce to yanzu Real Madrid me za ta yi da Alexander Isak tsakani da Allah? Babu wani abu da za ta yi da Isak. Abin da Madrid za ta yi da Isak yanzu shine ta ajiye shi a benci. Tana da Kylian Mbappe, tana da Rodrigo Mbappe bayana, tana da Endrick a benci. In ma tana buƙatar ɗan wasan gaba ne, ta je ta ɗauko Nico Gonzalez ko menene sunansa, Raul Gonzalez, ta bashi dama a tawagar wato ƙaramar ƙungiyar ta wanda yake tsira ƙwallo ruwa a jallan nan yanzu.
Isak ɗin nan rufin asirinsa gasar ajin Premier, rufin asirinsa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, rufin asirinsa mai horaswa Mikel Arteta, wanda tuni ya bayyana aniyarsa na ganin ya yi amfani da wannan ɗan wasa ya kuma ba shi gudunmawar da ake buƙata a filin wasa kamar yadda bayanai suka tabbatar. To shine inda lissafin yake a cikin sansanin Arsenal. Amma dai wannan bayani ne na ƙarshen kakan wasa. A yanzu Arsenal mai take da shi a yunkurinta na ganin ta farfaɗo da wannan kakar? Baba na dama mun faɗa ba. Liverpool ta riga ta tsere da wannan kofin. Shikenan, magana ya riga ta ƙare. Babu ƴan ƙwallo, babu kowa, babu komai. Hankalinsa a kwance haka za su tafi gida. Shi yasa Arteta mai da hankali kan gasar cin kofin Carabao, a ƙarshe bai samu abin da yake so ba a nan. Sai gasar cin kofin zakaru yanzu. Baka da lamba tara, ta ina zaka lashe gasar cin kofin zakaru? To shine da inda lissafin yake a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. A ƙungiyar ta Arsenal, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar yanzu haka tana nazari ne na ɗaukan ɗan wasa Takehiro Tomiyasu a je a yi masa tiyata kawai. Eh, za a yi masa tiyata a kafar saraunин da yake ta fama da shi kullum, gwan gaba kun baya, ya dawo yana dawowa, ya koma ya koma kuma ya koma, haka ake ta yi. To an ce za Arsenal ta yanke hukuncin za a yi masa tiyata, a yi wannan tiyata a gyara kafar kawai, shikenan a wuce wajen ya wanta da dukkan waɗannan gwagwarmaya. To shi kan ma Tomiyasu ya dawo da shi. Kana da menene sunansa Benjamin White ma ɗakin jinya a cikin sansanin Arsenal ɗin babu ga hankali, saboda akwai Jurrien Timber, ga ɗan wasa Riccardo Calafiori, ga William Saliba, ga Gabriel wato Magalhaes, duk suna nan akan ganiyar, suna nan da cikakkiyar lafiyarsu. Myles Lewis-Skelly shi ma ya shigo cikin wannan tawaga yana taka rawa ƙwarai da gaske. To duk ko kun dawo menene sunansa Benjamin White da kai da me sunan wannan ɗan uwan nasa wanda suke ɗakin jinya Takehiro Tomiyasu, wannan duk damuwan ku ne. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba abin da ya dame ta, amma dai abin ya dame ta ba saboda suna biyan su kuɗi. Billahi lazi bacci nake ji ina ga maka. Mu tsallake sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan mataki, mu makale a birnin London, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. A sansanin Chelsea, bayanai sun tabbatar da cewar mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ba su ji takaicin abin da mai horaswa Enzo Maresca yake a cikin sansanin ƙungiyar ba. Yawai sun ce a daidai wannan lokaci sun gamsu da abin da suke gani in zan yi amfani da waɗannan kalaman, inda suka bayyana cewa a wannan mataki ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a daidai wannan lokaci ta ba da kontragi ne na mai horaswa na shekaru 5 ba kamar da ta ba Mauricio Pochettino ba, kuma tana ganin cewa wannan kakan yawa kaka ne wanda dama haka abubuwan za su ci gaba da tafiya. Ta yi tsammanin haka sai mai horaswan ya saita kan abubuwa kafin tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea su ci gaba da yunkuri na ganin cewa sun farfaɗo da ƙungiyar, dan suna ganin cewa kakan wasa ne kaman mai kaka guda biyu a cikin ta, saboda akwai gasar cin kofin Club World Cup wanda suna ganin cewa za su samu gagarumin dama na yin wani abu a wannan gasa kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Chelsea. Nake to Enzo Maresca ma dai da sauƙi dai. Eh, da sauƙi, tunda ƙungiyar su tana fafutuka akalla har yanzu na samun gurbin shiga jerin kungiyoyi wato huɗu na farko a ƙarshen wannan kakan. Na ci eto da akwai ɗan sauran rikici a gaban su ƙwarai da gaske, amma dai tabbas lissafin su har yanzu ne bai kammala sauka akan layi ba. Pochettino na da kuka bashi kontragi na shekaru 3, kuka kore shi bayan shekara ɗaya, kuka Enzo Maresca kun bashi kontragin shekaru 5 saboda kuna ganin kamar shi zai daɗe a cikin sansanin ƙungiyar. Bayan tuntuni Pochettino ya riga ya fara gano bakin zaren, ya fara saita kan ƙungiyar tana taka rawa. Na ce an mai da ku baya, kun ce ba haka ba. Sai yanzu duk muke gane cewa tabbas wannan bayani haka yake ƙwarai da gaske, tunda yanzu Enzo Maresca ya fara taka rawa a farkon kakan wasa, amma kuma yanzu lissafin ta jirkice masa gabaki ɗaya. Shi bai kora ɗan ƙwallo, amma kuma ya dawo da shi duk bayan kalamai da ya zauna ya gama yi dangane da wannan ɗan wasa Trevor Chalobah kenan nake ba da misali da kai a daidai wannan gabar a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Rikici dai ba zai kare a Chelsea ba ina ga maka, saboda idan ka dubi bayanai da suke fitowa an bayyana cewa duk da zage-zage da cin zarafi da ake wa ɗan wasa Jadon Sancho dangane da gudumar da yake bayarwa a sansanin Chelsea na cewar magoya bayan ƙungiyar ba su gamsu da ita ba. Chelsea an ce tana jin daɗin ƙoƙarin da ɗan wasa Jadon Sancho yake, kuma suna iya ƙoƙarin su na ganin cewar sun kare wannan ɗan wasa. Sun kare ɗan wasan, sun kare kuɗaɗe da suka zuba akan wannan ɗan wasa, kuma sun ba shi tabbacin cewar alhajin Allah duk ya da girzi kana nan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa da Chelsea, kuma za mu ajiye ka akan contracting dindindin a cikin wannan ƙungiya. Dan ka san yarjejeniyar dama ta dindindin shine fam miliyan 22 ko fam miliyan 25, la'akari da gurbin da Chelsea ta kare a wato teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakan. Nake ku ci gaba da kare shi, shi ko ba zai iya kare bajin ku ba a filin wasa. Saboda menene Jadon Sancho ke a kwanakin baya bayan nan, ba ma shi kai ba, ɗan wasan gaba na Chelsea gabaki ɗaya ban cire maka kowa ba.
Nicolas Jackson kusan wasa 10 bai ci ƙwallo ba, shi saboda kawai ya iya tare abokan karawa a gida ne, kuma yana ba da dama wa ɗan wasa Cole Palmer ya bala'in da yake so a filin wasa, shi yasa ake amfani da shi. Noni Madueke sharabansa da ci ƙwallo, haukarsa kawai yake kullum a cikin filin wasa, maganar gaskiya. Mykhailo Mudryk kuma ya zama ɗan ƙwaya, yasa yanzu baya ma ƙwallon saboda ana nan ana bincike a kansa, ya zama ɗan ƙwaya. Billahi ladhi na ga maka haka suke ta haƙuri. Mark Guiu na ƙungiyar ta Chelsea ina ma yake sai Allah ya buga wasa ya buga wasa gobe duk babu wani sauƙi, babu kanta a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ina ga maka. To akwai rikici a gaban su ne, akwai rikici a gaban su ƙwarai da gaske a yunkurin da suke na farfaɗo da wannan ƙungiya, tunda kashi sun ba da yadda wa mai horaswa Enzo Maresca wanda yake koyon aiki a kansu. Dan ka san bai taɓa horas da tawagar 'yan wasan farko na kowace ƙungiya a babbar gasa, gasan da ke mataki na farko a wata ƙasa ba, sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ya dai mataimakin mai horaswa ne a gasar cin kofin Serie A ta ƙasar Italiya. Daga nan sai je karɓa aikin horas da 'yan wasan Chelsea, wato Leicester kai afwan, a gasar cin kofin wato mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila, Championship. Ya tsallako da su ƙwarai da gaske. Sun da gasar Premier, daga nan Chelsea ta ce to ka zo mu baka alhakin mu da rayuwar mu a hannunka domin ganin cewa ka farfaɗo da mu, ka da mu kan ganiyar mu. Yanzu me ake ciki? Chelsea ne take buƙatar ta farfaɗo da Enzo Maresca, ma ba shi ya kamata ya farfaɗo da su ba. Dangane da Jadon Sancho, tunda sun ce suna da tabbacin za su saye shi. Ka san bayan tafiyar Marcus Rashford zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, akwai kalaman da wato ɗan wasa Jadon Sancho ya amfani da shi na cewar kamar irin an sako ɗan wasan daga cikin wahala. Eh, ya ce an sako shi, yace freedom a turanci. Yawa ya an sako shi ya fito ya samu wato yancin kansa kenan, in zan iya amfani da wannan kalma ƙwarai da gaske. Ya fito sai ga rahotanni da suke tabbatar da cewa ɗan wasa Marcus Rashford baya so a dinga alakanta shi da irin waɗannan abubuwa da Jadon Sancho ke a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Shi yana so ne a yi rabuwar mutunci shi da Manchester United. Yana so ya kasance yana mataki mai kyau da kowane wato mutum a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Shi yasa baya so a dinga shigar da shi irin waɗannan hauragiya da hayaniya da musamman wato ɗan wasa Jadon Sancho ke ƙoƙari a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da Manchester United. Shi dai Jadon Sancho kawai 'yan Manchester sun shiga cikin kansa sun hana shi saka cikin kenan. Yasa yake wannan hauragiyas. Marcus Rashford shi kuma yana son Manchester United, amma rashin taka rawar ganinsa shine matsalansa. Ba zai iya zama a wannan ƙungiyar ba saboda abin da suke buƙata ya fi wannan. Kuma gashi magoya bayan ina ga maka ba sa wasa. Yanda ka san wuta yana ci a kansa haka suke saka mutane a gaba, musamman idan ba sa ƙoƙari. Haka nan ake kunna wuta kan ɗan wasa Marcus Rashford, haka nan aka kunna wuta kan Jadon Sancho, har yanzu ma waɗanda suke ciki. Ɗan wasa Joshua Zirkzee a hutun rabin lokaci mai horaswa Ruben Amorim ya sauya shi, kaga yadda magoya baya suke ta ihu suna suwa. Na cewar eh ba bai yi ƙoƙari ba, bai yi ƙoƙari ba, bai yi ƙoƙari ba. Yanzu ina zancen ya kwana. Gashi Zirkzee ya ɗan samu kansa yana taka rawar gani a cikin sassanin Manchester United. Dan wasan da ake sa ran cewar zai ci gaba daga inda ya tsaya a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United shine Patrick Dorgu. To bayanai sun tabbatar da cewar Patrick Dorgu mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Ruben Amorim ya yanke hukuncin cewar zai dinga amfani da shi ne a ɓangaren hannun hagu. Wato ɓangaren gurbin lamba 3 kenan, ba gurbin lamba 2 ba kamar da bayanai suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ta wato Manchester United. Nace gwamma haka. Nan na zauna na gama bayani na dangane da mai horaswa Ruben Amorim ɗin nan. Eh, Salim Yahaya tun daga Katsina ya kira na cikin ina goyon bayan Amorim, ina goyon bayan sai ya kamata a bashi lokaci ne, shi yasa yana buƙatar lokaci ƙwarai da gaske a wannan mataki. To in dai har yayi amfani da Patrick Dorgu a ɓangaren hannun hagu, ya ajiye Diogo Dalot ɗin shirman nan a benci, ya bar Amad Diallo ya buga ɓangaren hannun dama, ya fara kama gaskiya. Na gaya maka akwai kalaman da Diogo Dalot yi. Wannan kalaman zan iya ce maka da ni ba yake kai tsaye, ba ma wani dogon magana za a tsaya na yi ba. Ka san me ce? Yace mutane za su iya zancen da suke so baki ɗaya a kansa, za a iya cewar baya taka rawa, amma abu guda ɗaya da ba isa a ƙaryata dangane da shi ba shine yana ba da iya abin da zai iya bayarwa a cikin sassanin wannan ƙungiya, saboda yana sa zuciya buga ƙwallo. Ya ce yana ba da komai nasa, kuma ya bayyana cewar shine abu mafi alfahari a gare shi a wannan mataki a cikin sassanin Manchester United. Ya yi yaƙi wannan ƙungiya kuma yana kan yaƙi, yana iya ƙoƙarinsa a kullum na ganin cewar ya ci gaba da wannan yaƙi a cikin sassanin Manchester United. Nace to dai idan wannan ne yaƙin ka, gaskiya ba shi da amfani, ka tafi kawai. Ka tafi kawai, baka san yaƙi ba, baka sani ba, kashe mutane za ka yi. A haba kai da Allah. Akwai ƙwallon da Diogo Dalot ya buga karawar Manchester United da Nottingham Forest, har yau ana neman ƙwallon a ƙasar Portugal ba a same ta ba. Kar ka manta a ƙasar Ingila aka buga wasan ba, amma a ƙasar Portugal har yanzu ana neman ƙwallon ba a same ta ba saboda shirmansa.
Wallahi in dai wannan ne wai iya abin da zai iya bayarwa har ya fito yana alfaharin cewar yin alfahari da gudumar da yake ba wa Manchester United. A to an samu matsala gaskiya. Wannan ba ɗan ƙwallon ku ba ne ko na minti guda. Saboda babu wata ƙungiya da a gasar ajin Premier, musamman manya-manyan ƙungiyoyin nan, da Diogo Dalot zai je shiga tawagar ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi. Bai iya komai ba, maganin gaskiya. To a ɓangaren tsaron baya ko, bayanai sun tabbatar da cewa Paul Scholes, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ya girgiza tebura fa. Ya bayyana cewa a wannan mataki United ba za ta iya lashe gasar ajin Premier da ɗan wasa Lisandro Martinez da shi da Leny Yoro ba. Eh, haka ya faɗa, ya ce ba zai iya ba, ba za su iya ba kai. Shi ko Lisandro Martinez ya mayar masa da martani a shafin Instagram ai. Yace a ƙarshe yankin kudancin Amurka a gani ko zai samu ya fita da kansa. Ba to shine dai. Lisandro kan ma da yanzu baya buga wasa ma, yana ɗakin jinya, ka bar shi ji da jinyarsa mana. Leny Yoro kuma ɗan wasa ne matashi mai shekara 19. Nan a wasu bayanai da na bincika ma sun tabbatar da cewa lokacin da Paul Scholes yake shekara 20 ba wanda yake da tabbacin cewa zai taka irin matakin da ya taka a duniyar ƙwallon ƙafa. Na ce to ka gani, ka ba da dama waɗannan 'yan wasan ka ga abin da za su yi. Dan United ɗin ma suna ƙoƙarin gina tawaganta ne ita ma ta dawo tukuna kafin ta fara nazari dangane da wai lashe gasar ajin Premier ko wani abu makamancin haka. Lisandro Martinez ya mai da martani, wanda ɗan wasan yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ana nan ana ci gaba da shirye-shiryen yi masa tiyata domin ganin cewa an gyara masa wannan gwiwa tasa da ya hallaka, saboda ya fara yunkuri na ganin ya fara lissafin dawowa sansanin ƙungiyar ta Manchester United, an dawo an ci gaba da fafata wasa da shi daga zaran ya murmure, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na ga Mahmud Garba na Manchester United ya dawo Najeriya da ƙasar Saudi Arabia. Muna maka maraba da dawowa ƙwarai da gaske a wannan mataki, mutanen ƙasar Saudi Arabia, wato Larabawa kenan a daidai wannan lokaci. A cikin sansanin Manchester United din har yanzu, kafin Aibi ya zo turo takarda ya ce ba haka ba, ko shi ko manya ko Gambo Umar ne ko Baharazu, ni ban san musu ba. Muhammad Mu'azzam Babagi, Manchester United wallahi sun kire masa sha'awan ƙwallo, Allah sarki. Ko gaisuwa ma kwana biyu ya bari zan neme shi. Eh, insha Allah. To bari ka ji inda matsala na take da su Diogo Dalot a wannan mataki a cikin sansanin Manchester United. Kana kallon wasannin sa, to yanzu bayanai sun tabbatar da cewa a cikin sansanin United din 'yan wasan ƙungiyar da yanzu suke cikin damuwa dangane da matsalolin da suke faruwa ƙarƙashin jagorancin Ruben Amorim, saboda suna ganin cewa ya kamata Ruben Amorim ya sauye irin salon da yake amfani da shi na tunkaran wasanni, wanda suna ganin cewa wannan shine zai taimaka domin ganin cewa 'yan wasan sun taka rawar gani a cikin wannan sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Suna ganin cewa an sauya salo wanda zai kasance shine dace da su, shine zai taimaka ƙungiyar, zai taimaka 'yan wasan su taka rawa a matakin da ake so, su kuma ba da abin da shi mai horaswa Ruben Amorim ne yake buƙata. Na ce zancen banza, ni dai wa irin su Diogo Dalot ba wani salon da zan sauya. Kuma Ruben Amorim tun ranar da aka haife shi a duniyar ƙwallon kafa, abin da yake kenan, yana amfani da wannan salo na 'yan wasa huɗu a baya, zan ƙara faɗa, wato uku a baya kai huɗu a tsakiya, 'yan wasa uku a gaba, kuma ka zo ka ce ya sauya yanzu dan kai ne Diogo Dalot baka komi, ka buga ƙwallo sai an same ta a ƙasar Portugal, ka zo ka ce wai a sauya salo saboda kai. An ba irin salon da ba buga da 'yan wasan da ba. Erik ten Hag kakarsa ta farko ba irin salon da huɗu, 'yan wasa huɗu a baya, uku a tsakiya, uku a gaba, duk ba irin wanda bai ba. Me suka yi? Sun kore shi. Yanzu kuma waɗannan 'yan wasan suna so ya sauya salon ya koma irin wannan salo. A ƙarshe me za a zo a yi? A kore shi shi ba. A'a, kar yayi, ya bari kawai in kasuwa ta zo cifin waɗanda yake buƙata su zo su buga masa wannan salo, waɗanda za su iya ya ajiye su a cigaba da gara tare da su, kawai shine rufin asirinsa a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Manchester United. Kai mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan mataki. Bayani a cikin sansanin Barcelona sun tabbatar da cewa mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar sun gamsu cewa Hansi Flick ya cimma wata nasara a wannan kakar zuwa yanzu. Nasarar da ya cimma shine abin da ya ma ba su yi tsammanin cewa zai cimma irin wannan abu ya zuwa yanzu ba a wannan kakar a cikin sassanin wannan ƙungiya. Nake ban ga laifinsa ba, har sun gamsu cewa yanzu lokaci ne tsakanin su da lashe kofuna kamar da suka lashe kofi a gasar cin kofin wato Spanish Super Cup a ƙasar Saudi Arabia. Nace ban ga laifinsa ba, saboda su kansu sun sani ba su ba shi kayan aiki musamman idan aka zo ga maganin cefano sabbin 'yan wasa. Amma shi dama ya riga da ya shirya, saboda ya san ƙungiyar a irin wannan mataki take, ya san zai tsince ta a wannan irin mataki, shi yasa ya shirya. Dan ya bayyana cewa ya san duk wani dan wasa da ya zo tsinta a cikin sansanin Barcelona, ya san kuma ta hanyar da zai aiki da shi domin ganin cewa ya bashi abin da yake buƙata. Nace babu abin mamaki a cikin wannan lamari ko na minti guda, amma kuma su sun sani tabbas aikin yana da matuƙar wahala, shi yasa suke jinjina masa har kuma suke da fatan cewa zai taimaka musu su lashe kofi a wannan kakar, ɗaya daga cikin gasar cin kofin La Liga ko gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ai Bello CR7 ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya ƙara 20,000.
Ya ce akan kuɗin da Abubakar Ibrahim ya zuba 100,000 ya ƙara 20 wa shafin kura. Na ce to shikenan, rana ba ta ƙarya ai. Gasar cin kofin La Liga ko gasar zakaru ne ina mu je zuwa, za ku sha mamaki ƙwarai da gaske a wannan mataki. Barcelona yanzu haka a wannan kakar ta kama abokan karawa a satar gida sau 201 a dukkan gasanni. Masu bin su ma Tottenham sau 100 suka kama abokan kara satar gida. Sau 100 ne kacal. Barcelona ta kama sau 201 a wannan kakar kamar da bayanai suka tabbatar. Nace to kaji ai inda rikicin yake kenan a cikin sassanin wannan ƙungiya. Dole mu je jina Pau Cubarsi da shi da abokinsa Inigo Martinez da kuma Eric Garcia, wanda tabbas a kwanakin baya bayan nan shi ma ya ba da gudunmawa. Mutumin da ya tashi rusa lissafin shine menene sunansa? Ronald Araujo na ƙungiyar ta wato Barcelona a daidai wannan lokaci. Fermin Lopez ya kasance dan wasa ne wanda ya karɓi jan kati a karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To bayanai sun tabbatar da cewa shi ma bai ji daɗin wannan jan kati ba ko na minti guda. Yanzu abin da yake damunsa shine yana ganin cewa zai rasa gurbinsa a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, saboda ya san wahalar da ya sha kafin ya gamsar da mai horaswa Hansi Flick cewa ya cancanci ya ɗora yardansa a kansa kuma zai ba shi gudumawa tare da sakamako a duk lokacin da yake buƙata. To yanzu shi tsoronsa kada ya rasa wannan yardan kuma saboda ya sani farkon kakan wasa ta bana ya sha wuya kafin ya samu wannan yarda, shi yasa yake ganin cewa kamar yanzu samun wannan yardan kuma zai ƙara wahala. Shi yasa yake cikin damuwa a wannan mataki saboda wannan jan kati da ya karɓa a karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla kamar da bayanai suka tabbatar. Da ci a yadda ka mai sauƙi ne, in ka da kawai kana samun wani ɗan takaitaccen dama ka sake taka rawa cikin kwanciyar hankali, zaka ji an ce maka zo ka ci gaba da taka wasa, shikenan. Magana ya riga da ya ƙare ƙwarai da gaske a wannan mataki a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Barcelona, idan har ɗan wasan ya jajirce ci gaba da takarwa. A cikin sansanin wannan ƙungiya har yanzu bayanai sun tabbatar da cewa tana yunkuri na ganin cewa ta sabunta kontragin ɗan wasa Rafinha na shekaru 2 masu zuwa, zuwa shekara ta 2029 kenan. Suna so su ƙara masa albashi ne da kakan wasa mai zuwa, daga nan albashinsa zai sauya kamar da rahotanni suka tabbatar a cikin sassanin wannan ƙungiya. Wato irin rawar da Rafinha ne yake taka, an baka sabunta kontragin sa ba, kontragin wa zaka sabunta? Tsakani da Allah dai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, inda shi ma Robert Lewandowski bayanai sun tabbatar da cewa yarjejeniya ta kudu, Robert Lewandowski zai sanya hannu akan kontragin shekara guda domin ganin cewa ya ƙara shekara ɗaya a cikin sansanin Barcelona, ya ci gaba da taka musu rawa musamman a gaban raga wajen tallafa ƙungiyar da tsira da sakamako masu kyau a wasanni da take fafata a gasanni daban-daban, gasar La Liga, gasar zakaru da gasar cin kofin Copa del Rey duka ta ƙasar Spaniya a daidai wannan gabar. Kai a daidai wannan lokacin na ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.